بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 5, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah madaukakin sarki, har yanzu muna cikin suratul Qasas. Gabanin mu fara, akwai wanda ya yi tambaya dangane da hukuncin wanda mani ya fita daga gabansa a sakamakon jin tsoro ko wata fargaba, shin zai yi wanka ne ko a'a? Malamai suna bayanin cewa ba a yin wanka don fitar mani sai idan ya zama ya fita da sha'awa, sha'awa ce ta ka fitar shi. Amma idan rashin lafiya ce ko tsoro ko wani tsanani da wahala, kamar wanda maciji ya tsara ko kunama ta harba ko wani abu na azaba ya sanya ya fitar da mani, suna cewa sai dai ya wanke, babu wanka a kan shi. Wanda ya fita dan sha'awa shine ake yi wa wanka, kamar yadda malamai suke bayani. Wallahu a'lam. Za mu tashi akan aya ta 20. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Na ajiya mun ji abin da ya faru yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ga wannan wanda ya taimaka wa yana faɗa da wani a cikin gari, har Annabi Musa ya nufin ya kai masa ɗauki. Falamma an arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, yayin da ya niyyar ya damƙi wanda yake makiyin su ne, a qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi. Yace ya kai Musa, kana so ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe rai a jiya? In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, ba komai kake nufi ba face ka zama mai kama karya, mai kafafa da banna a bayan ƙasa. Wa ma turidu an takuna min al-muslimin, ba ka so ka zama cikin masu kawo gyara, cikin masu yin gyara. Wannan shine abin da ya sanya labarin wanda ya kashe wannan mutumi ya yaɗu, har abin ya je kunnan Fir'auna da jama'arsa cewa ashe wannan mutumi da aka gani a mace ya mutu, Annabi Musa ne ya kashe shi. Ga yadda abin ya fito. To ana cikin wannan yanayi, kamar yadda Imam Ibn Ashur yake faɗa, suna cikin wannan rigimar ana yin wannan magana, labarin ya tashi har ya je kunnen Fir'auna. Nan da nan Fir'auna dama ya fara jin akwai saɓani tsakanin shi da Musa. Da haka yana jin haka ya kirawo 'yan majalisa, aka zauna ana yin shawara a ga me za a yi wa Musa, abinda za a yi a kashe shi. To akwai wani mutum da ya ji, shi wannan mutumin da ya ji shi ne Allah yake babu labarin abin da ya waja a rajulun min aqsal madina, wani mutum ya taho min aqsal madina, daga can ƙarshen gari, yas'a, yana gaggawa. Qala, ya ce ya Musa, ya kai Musa, innal mala'a, hakika manyan mutane, manyan gari, ya tamiruna bika, Suna can suna ba da umarni, suna ba junansu umarni a kanka, ko kuma suna can suna yin shawara li yaqtuluka, dan su kashe ka. Fakhruj inni laka minan nasihin, ka fita, hakika ni ina cikin masu yi maka nasiha. Shi a nan Imam Ibn Ashur yana cewa wannan mutumin ya zo ne yayin da Annabi Musa suke sa'insa da wannan Bakirte da Bani Isra'il. A take zo gaya masa ga abin da yake. To amma in mun kalli kuma siyakin yadda kissar take, dole ne a samu gab, domin shi wannan da ya ji labarin wanda ya kashe wannan mutumi, ai da shi ake muhawara. Da haka ba zai yi kuma tun bai je ya ba da labari ba kuma labari ya fita. Da haka sai da ya je ya ba da labari, labarin kuma ya yaɗa gari cewa Musa ne ya kashe wannan mutumi. Da haka Fir'auna yana jin wannan, ba abin da ya yi illa ya tattaro 'yan majalisarsa. Imam Ibn Kathir yana cewa falamma sami'aha zalika al-qibti, yayin da wannan Baqibti ya ji wannan magana, laqafaha min famihi, sai ya cire ta daga bakin wannan mutumi. Thumma zahaba biha ila babi Fir'aun, sai ya tafi ƙofar gidan Fir'auna, fa alqaha indahu, ya gaya wa Fir'auna. Fa alima bi zalika, sai Fir'auna ya gane, ya samu labari. Fashtadda hanaquhu, sai fushin shi ya karu, wa azama ala qatl Musa, yayi nufin ya kulla azamar kashe Musa. Fa talabuhu wa ba'thu wara'a, dan haka suka neme shi, suka aika cewa lalle a bi duk inda yake a nemo shi, li yahduruhu lidhalik, dan su kawo shi dan su kashe shi. Dan haka yana nuna cewa wannan magana ta je kunnen Fir'auna. Fir'auna kuma ya zauna yayi tattauna da mutanen shi. Wannan mutumi kuma suna cewa yana cikin waɗanda suka fahimci Annabi Musa yana kan al'adu masu kyau. Wasu ma na cewa a'a, yana da fahimta ta irin addinan da suka gabata, don haka shi baya cikin mutanen da suke shirka ko suke wannan bauta wa gumaka. Wasu suna cewa sunan shi Shamun, wasu suna cewa Shamun, wasu ce Sham'an, wasu ce sunan shi Hizqil. Shine wannan wanda ya Allah ya ba mu labari a cikin wata sura cewa min ali fir'auna yaktumu imanahu. Amma dai nan aya ta nuna wani mutum ne ya zo min aqsal Madina, amma da abin da zai je ya dawo ya nuna wannan mutumin yana da kyakkyawar fahimta tsakanin shi da Musa alaihi salam. Dan haka ya zo min aqsal Madina, daga can ƙarshen gari, ma'ana daga nesa ya taho, kamar ya nuna gidan Fir'auna da inda yake zama da 'yan majalisarsa su ne a ƙarshen gari. Imam Ibn Ashur yana cewa galiban masu mulki sukan yi gida can ƙarshen gari don ya fi musu sauƙi wajen guduwa yayin da aka samu tarzoma, yayin da aka samu zanga-zanga ta cewa ba a yi, to za su yi sauri su gudu. Ya ce wannan ne yasa gidan Fir'auna ya zama a wajen gari. Amma mu za mu ga saɓanin yanzu, gidajen masu mulki yana zama tsakiyar gari. To kuma dai menene, shi wannan mutumin Allah ya faɗi daga inda ya zo, aqsal Madina ne, can nesa a cikin gari, kuma ya zo ya yana gaggawa, yana sauri dan ya zo ya ba da wannan labari saboda abu ne mai girma. Don haka da ya zo ya ce ƙala ya Musa, ya ce ya kai Musa, innal mala'a, manya-manyan mutane su ne almala, ya tamiruna bika, suna can suna yin shawara a kanka, ko kuma ya tamiruna bika, suna ba da umarni, suna ba junansu umarni cewa abin da za a kashe shi, ya ka dan su kashe ka. Don haka fakhruj, ka fita daga wannan gari. Fakhruj sai aka tsaya nan, ba a ce fakhruj anil Madina ba, saboda sananne ne, an san akan me ake magana. Fakhruj, ka fita, inni laka minan nasihin, hakika ni dangane da kai bai ina cikin masu yi maka nasiha. Ina gaya maka wannan ne saboda ina cikin masu kaunarka da gaya maka abin da zai amfane ka. Don haka ka kama hanya ka fita, saboda ne suna shirin za su kashe ka. Wanda yasa malamai suke cewa a cikin wannan aya za mu ga cewa a shi baya cikin giba, baya cikin gulma, abin da aka hana mutum ya ɗauko labarin wasu da za su cutar da wani ya gaya masa, baya cikin annabimanci, saboda akwai maslaha a cikin haka. Wannan mutumin ya ji abin da ake tattaunawa, Ya zo ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam, kuma har ma a ƙarshe ke cewa inni laka minan nasihin, sai nuna abin da ya ma nasiha ne. Sai wannan ya nuna idan ka ji cuta da za a cutar da wani, dan ka zo ka gaya masa cewa akwai cutarwa da za a yi maka, dan haka ka bar wannan guri, ko ka bar wannan gida, ko ka bar zuwa guri kaza, wannan baya cikin giba. Sai ka faɗa ta yadda zai zama maka akwai maslaha a ciki. Idan ka bayyana sunan wanda za su yi abu ya zama akwai tashin hankali, to sai ka faɗa ta yadda ba lallai sai ka bayyana ba. Sannan wannan yana nuna mana cewa wannan mutumi, kamar yadda muka faɗa, mai ƙaunar Annabi Musa ne. Shi yasa ce inni laka minan nasihin, ma'ana ina cikin masu yi maka nasiha. Nasiha shine ka nufi mutum da alkhairi. An-nasiha huwa iradatul khairi lil mansuhi la. Duk wanda ka nufe shi da alkhairi, wannan nasiha ne. Galibi mu idan an ce nasiha, sai a ɗauka cewa kai mutum wa'azi, ka kira mutum ka ce kaza babu kyau, kaza da kyau, ka daina kaza, ka ci gaba da yin kaza. Wannan ɓangare ne na nasiha. Kai wa mutum rangwame yayin da zai siyi kayan sa nasiha ne. Kai wa mutum, gaya wa mutum abin da zai cutar da shi dan ya guje wannan abin nasiha ne. Ka gaya wa mutum kalma ta alkhairi ko ka aikata mai alkhairi nasiha ne. Shi yasa manzo Allah ya ce addinin nasiha, duk addinin ma gaba ɗaya nasiha ne. Qulna liman? Gawa? Sahabbai suka ce gawa ya Rasulullah? Qala lillahi, ga Allah. Nasiha ga Allah shine ka tsantsanta bauta ga Allah, ka bauta masa shi kadai, ka nisanci da abin da yake na hada Allah da wani. Sannan kuma ka zama ka kaɗaita Allah cikin sunayen shi da sifofin shi. Sannan wa li kitabihi, addini nasiha ne ga littafin Allah, shine alqur'ani. Ma'ana ka so alqur'ani, ka karanta alqur'ani, ka yi aiki da alqur'ani, ka fahimci alqur'ani, duk wanda yana cikin nasiha li kitabillah. Ka kare alqur'ani yayin da wasu suka kawo abin da yake na batanci gare shi. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa li rasulihi, addini nasiha ne ga manzon Allah. Me ye nasiha ga manzon Allah? Imani da shi, da koyi da shi, da kare sunnar shi, da ba shi kariya, haka nan da ba sahabban shi kariya, dai yana cikin nasiha ga manzon Allah. Sannan sai ce wa li a'immatil muslimin, addini nasiha ne ga shugabannin musulmai. Ma'ana ka so su, ka kaunace su, ka yi musu addu'a ta alkhairi. In ka ga sun yi ba daidai ba, ka faɗakar da su ta hanyar da ta dace. Sannan wa li'ammatihim, ga kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. Don haka a nan ayat tana gwada mana irin ƙauna da wannan mutum yake wa Annabi Musa, ya gaya masa ga abin da yake faruwa, don haka abin da ya kama hanya ya gudu shi ya fi masa alkhairi. Qala, sai Allah ya ce fa kharaja minha.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Na'am, Annabi Musa ya ji wannan magana. Fa kharaja minha, sai ya fita daga wannan gari, khaifan, yana mai tsoro, ya taraqqab, yana mai dako, yana mai jira ya ga me zai faru. Qala, ya ce rabbi najini min alqawmi adh-dhalimin, ya Ubangiji ka tsiratar da ni daga mutane azzalimai. Annabi Musa ya ji wannan nasiha, ya fita daga wannan gari dan ya guje wa Fir'auna da mutane, kuma ya amsa nasiha da wannan mutum masoyi masa. Dan haka ya fita khaifan, yana mai tsoro. Domin me? Domin ya ji ana neman shi, yana tsoron me zai faru. Gashi kuma ya fita gari ba shiri. Malaman tafsiri suna cewa ba guzuri tare da shi. Da haka ya fita ga tsoro, kuma ya taraqqab, yana dako, yana ɗarɗar, yana jira ya ji me zai fito, me zai faru. Ƙila a kama shi, ƙila kuma ya iya guduwa. To amma dai ya fita cikin wannan hali, wanda yake nuna mana riƙo da sababi kamar yadda muke bayani. Kun ga Annabi Musa bai tsaya ba ya ce to da abin da zai faru ma ya faru, tunda ga wata dama yana da ita. Shi ne wancan abin da ya yi shi ne ba bisa ganganci ba. Don haka duk wanda zai kama shi hukunta shi, akwai zalunci a ciki. Na biyu kuma ya nemi gafara Allah. Don haka ya fita ya tarakkab, wanda da an kama shi abin da ya kamata za a yi mai, in adalci za a yi, ba kashe shi ya kamata a yi ba, domin wanda ya kashe mutum bisa kuskure ba a kashe shi, sai ya biya diya kuma ya kafara. To shi kuma ga shi nan neman shi ake kurin a kashe, ba a kalli cewa me ta wanda sababi ba, me dalilin kisa, ba ganganci ba. Dan haka yake ganin wannan zalunci ne. Dan haka ya fita khaifan, yana mai tsoro, ya taraqqab, kuma yana dako, yana tunanin me zai je ya faru.
Ma'ana hala kaunihi qa'iban min lihaqi junud fir'aun, yana tsoro kada a kama shi. Sannan ya taraqqab kuma yana kai kawo, yana dubawa ya ga me zai faru har zuwa lokacin da Allah zai kama agaji. Qala, sai ce: rabbi, ya Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga mutane azzalimai. Yana nufin Fir'auna da jama'arsa, su ne azzaliman da yake yi nan. Ya sifata su da azzalimai kasancewar su mushrikai ne, domin duk mai yin shirka da Allah azzalimi ne. Duk wanda zai hada Allah da wani wajen bauta azzalimi ne. Da haka duk wani kafiri, duk wani mushriki azzalimi ne, amma ba kowane azzalimi yake mushriki ba. Za duk inda ka samu mai bautar wani Allah, kafiri yana bauta wani Allah ko son zuciyarsa ko wani annabi ko mala'ika ko wani shehi, in dai yana bautar wani Allah, wannan azzalimi ne, domin ba zaluncin da ya kai shirka. Amma ba kowane azzalimi yake kafiri ba. Kana iya samun azzalimi musulmi, ya zalunci wancan, ya zalunci wannan, amma bai bar addini ba. To da haka yi sifata su da zalunci saboda mushrikai ne. Bayan wannan kuma mutane ne da suka yi zalunci din, sun ta kashe 'ya'yan Bani Isra'il, suna kyala mata, suna azabtar da su. Sannan gashi suna so su ma su kama shi su kashe. Dan haka yi roki Allah ya tsiratar da shi daga waɗannan mutane azzalimai. A nan za mu ga mahimmancin addu'a da yadda annabawa ba sa wasa da addu'a. Ku duba Annabi Musa, da yadda ya samu dama sai ya addu'a, sai ya roki Allah. Can baya da yi wannan abu ya ce: haza min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne, innahu aduwwun mudillun mubin, maƙiyi ne, mai batarwa ne, kuma a bayyana batarwar shi take. Dan haka kuma sai ya ce: ya Ubangiji, na zalunci kaina, faghfirli, ka gafarta mu. Sai ya addu'a. Nan ma kuma da ya fita, gashi a halin da ya fita, amma duk da haka kuma ya koma ya addu'a. Shi yasa duk wanda zai ce ba zai addu'a ba, ko ganin ya wadata ko shi bai da buƙata, to babu shakka wannan batacce ne, ya bace. Dole da yadda ke da girma da matsayi da daraja, to kana da buƙata a wajen Allah. Da haka Annabi Musa bai yi wasa da addu'a ba, ya roki Allah ya tsiratar da shi. Allah ya ce: walamma tawajjaha.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na'am, walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, yayin da ya fuskanci inda garin Madyana yake. Qala, ya ce: asa rabbi, ya kusata Ubangiji na, an yahdiyani sawa'a sabil, ya shiryar da ni tafarki madaidaici. Walamma warada ma'a Madyana, yayin da ya zo ruwan da yake garin Madyana, wajada alaihi ummatan minan nas, sai ya samu jama'a daga cikin mutane, yasqun, suna shayarwa. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, koma bayan su kafin a je gurin su sai ya samu wasu mata guda biyu tazudani, suna korar dabbobin su ga barin ruwa. Qala, ya ce: ma khatbukuma, menene labarin ku, yaya ake ba kwa shayarwa? Qalata, suka ce: la nasqi, ai mu ba ma shayarwa, hatta yusdira ar-ri'a'u, har sai waɗannan masu kiwo sun kore dabbobin sun gama sun tafi. Wa abuna shaykhun kabir, kuma babanmu dattijo ne, tsoho ne babba. Allah yana ba mu labarin inda Annabi Musa ya dosa. Da ya fita, tawajjaha tilqa'a Madyana, sai ya nufi garin Madyana, inda garin Madyana yake. Garin Madyana yana ma'ana yamma ko kuma a kudu, in ban manta ba, daga garin da ya fito daga Masar, ma'ana nahiya ce ta Falastin. Kuma wannan gari Fir'auna bai da iko a garin, ma'ana bai da ba ƙarƙashin mulkin Fir'auna yake ba. Dan haka sai ya nufi can, amma ya tafi suna cewa bai san hanya ba, Gashi ba guzuri tare da shi, gashi ya fita ba shiri, amma duk da haka yana da yaƙini, yana da imani da cewa Allah yana tare da shi. Da haka ya ce qala asa rabbi, ce ya kusata Ubangiji na, an yahdiyani, ya shiryar da ni, sawa as-sabil, hanya madaidaiciya. Wasu malamai tafsiri suka ce abin da yake nufi addu'a ce yake yi, amma ta hanyar faɗan halin da yake ciki. Ma'ana wannan yanayin da nake ciki, to babu shakka ina roƙo, ina fata Allah ya nusar da ni hanya mafi sauƙi da zan je inda zan je. Shine asa an yahdiyani rabbi, an asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ya kusata Ubangiji na ya shiryar da ni hanya madaidaiciya, ma'ana hanya mafi sauƙi da zan je wannan gari da zan. Wasu suka ce a asa rabbi, ya kusata Ubangiji na, an yahdiyani, ya shiryar da ni, sawa as-sabil, tafarki madaidaici, ma'ana addini na gaskiya ba irin na waɗannan azzalumai ba. Amma duka kamar yadda Ibn Kasir ya ishara, duka aya za ta iya ɗaukar tafsirin. Yana roƙon Allah ya shirye da shi hanya mafi sauƙi zuwa inda zai je, kuma Allah ya shiryar da shi tafarki madaidaici na gaskiya wanda zai bauta wa Allah madaukakin sarki a kai. Wannan addu'a ce kamar yadda malamai suke ambatawa, addu'a ce amma bi lisanil hali, wanda yayi ta da halin da yake ciki. Suna cewa addu'a bi lisanil hali ta bi addu'a bi lisanil maqali. Maimakon addu'ar da zaka yi da baki, to addu'ar da zaka yi ta yanayin da kake ciki ta fi kai matuƙa. Domin yayin da mutum irin wannan addu'a, irin wannan yanayi, to yanayi ne na al-muttar, kuma Allah ne yake amsa al-muttar. Yana cikin lokutan da Allah yake amsa addu'a yayin da mutum ya shiga cikin halin kakanika yi. To yanzu Annabi Musa yana cikin wani hali, ya fito ba guzuri, gashi bai san hanya ba, gashi kaza. To da haka sai ya faɗi wannan magana, amma addu'a ce ta bayyana irin halin da yake ciki. Wasu malaman tafsiri suna cewa mala'ika ya zo akan doki ya kama shi ya nuna masa hanya. Sai dai wannan an faɗa, amma ba wani abu ingantacce da ya nuna hakan ya faru. Amma dai zahirin abin da Alkur'ani yake nuna wa Allah ya amsa wannan addu'a, ya nuna wa Annabi Musa hanya daidaitacciya a nan duniya zuwa inda zai je, kuma ta lahira ya nuna mai tafarki madaidaici. Allah ce walamma warada ma a Madyana, yayin da ya zo ruwan garin Madyana. Cewa ya zo ruwan garin ana nufin ya zo garin, domin mutane ba su zama a gurin da ba ruwa. Ruwa yakan ja mutane su kafa gari. To idan ka zo ka samu rijiya da mutane suke ɗiban ruwa, to ka zo garin waɗannan mutane. Domin ko da baka samu mutane a gurin ba, to kana nan za su zo ɗiban ruwa, kuma daga nan za ka samu abin da kake nema. Da haka nan sai aka yi maganar ya zo ma a Madiyana, gurin da suke zuwa su ɗebi ruwa suna shayar da dabbobinsu, kuma suna amfani da shi suna sha. To da ya zo wannan guri, wajada alaihi, sai ya samu a wajen wannan ruwan ummatan minan nas, jama'a na mutane, yasqun, suna shayarwa. Ba a ce suna shayar da dabbobinsu ba, sai aka ce yasqun, suna shayarwa. Ma'ana duk wani abin da ke buƙatar shayarwa to suna shayar da shi a gurin. Idan ka ɗauki awaki da tumaki da shanu da raƙuma da ma mutane, duk a nan suke shan ruwa. Da haka da ya zo ya tarar da waɗannan mutane suna shayarwa, wa wajada min dunihim, sai ya samu koma bayansu. Ma'ana wasu suna cewa ma'anar min dunihim, gabanin ya ƙarasa bakin ruwan sai ya samu wasu mata, shine min dunihim. Su matan ba su ƙarasa wajen ruwan ba, suna gefe can. Don haka a nan ya samu waɗannan imra'ataini, mata guda biyu, ta zudani, suna korewa, ai suna kore dabbobinsu. Ta zudani a nan ma ba a faɗa abin da suke korewa ba, amma malamai suka ce abin da suke korewa dabbobi ne, wasu ma suka ce awaki ne da tumaki. Suna hana su kada su je su shiga cikin dabbobin waɗancan mutane su sha ruwa tare da su. Su kuma ba su shiga aikin yin ban ruwan ba, saboda su mata ne, ba sa so su shiga cikin maza su yi turar reniya tare da su. Wannan ya nuna yadda suke da mutunci da tarbiyya. Don haka suna gefe, idan dabbobin sun dabi waɗancan guri sai su koro dabbobin, saboda mata ne masu tarbiyya masu kuma kunya, kamar yadda za mu gani a gaba. Wannan ya hana su cakuɗi da waɗannan mutane. Su kuma waɗancan mutane suna ta yatsuna, suna ta shayar da dabbobinsu, suna ta harkarsu. Nan Musa ya zo ya ga wannan, ya ga waɗannan mata su kuma a gefe, Qala, sai ce ma khatbukuma, me halinku? Labazin al-khatbu ana tambaya da shi kan abin da yake da girma. Ma'ana wani irin lamari ne mai girma ya faru da ku haka? Ga ku a gurin shayar da ruwa kuna kare dabbobin ku, ko ba ku je kun shayar da su ba, ko ba ku tan ba, kuma ma me ya kawo kuna mata nan gurin? Da haka daga lafazin za mu fahimci yayi tambaya ne kan girman sha'anin da ya kawo su gurin. Qala ta, sai suke gaya masa la nasqi, mu ma ruwan muka zo mu sha, amma ba za mu shayar da dabbobin mu ba hatta yusdira ri'a, har sai waɗannan masu kiwo sun kore dabbobinsu. Domin al'ada ta gudana ba sa shayar da dabbobi har sai waɗannan masu shayarwa sun gama shayar da dabbobinsu, sun kora sun yi gaba, su kuma sai su zo su shayar da nasu. Don haka wannan yasa ka gan mu a nan muna wannan hana dabbobin shiga can, mu kuma ba mu je mun shayar da dabbobin namu ba, don ba za mu shayar ba har sai waɗannan masu kiwo sun gama. Hatta yusdira ko kuma yasdira da an karanta da shi, ma'ana hatta yusdira ri'a, har sai waɗannan dabbobi sun kore, waɗannan masu shayarwa, waɗannan masu kiwo sai sun kore dabbobinsu, ko kuma sai sun tafi sun bar gurin. Sannan wa abuna, kuma ka sani babanmu shaykhun kabir, tsoho ne babba, ba zai iya shayar da dabbobi ba, don haka bai fito ba. Da haka a nan sun gaya wa Annabi Musa abubuwa guda biyu. Abu na farko, dalilin da yasa ba sa shayarwa, saboda ba za su cakuɗi da maza ba, sai mazan sun gama sun tafi, su suke zuwa su yi nasu, dan ba za su iya kokawa da su ba. Abu na biyu kuma, dalilin da yasa suke shayarwa da kansu, baban su tsoho ne tukun wanda ba zai iya yi ba, dan haka suka zo suna yin wannan aiki. Kar yayi mamaki dan ya gansu a matsayin su na mata a wannan waje. To me ya faru? Sai Allah ya ce fasaqala.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Na'am, Allah ya ce fasaqa lahuma, sai ya shayar musu da dabbobin. Lahuma ma'ana matan guda biyu. Summa tawalla ila dhilli, sannan ya juya baya ya koma zuwa ga inuwa. Faqala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairi, haƙiƙa ni dangane da abin da ka saukar gare ni na alkhairi, faqirun, mabukaci. Ma'ana bayan Annabi Musa ya ji uzurin waɗannan mata, ya je ya shayar musu da dabbobi din, ya yi amfani da ƙarfin da yake da shi da damar da yake da shi a matsayin shi na namiji. Don haka ya je ya shiga cikin waɗannan masu shayar da ruwa, tunda shi namiji ne kuma yana da ƙarfi, ya ɗebo ruwa ya ba waɗannan dabbobi ɗin suka sha. Wasu malaman tafsiri suna cewa ya yi wannan ne ma bayan su masu ba da ruwan sun gama sun tafi, har sun rufe bakin rijiyar da dutse. Da haka ya zo ya ɗauke dutsen shi kaɗai, alhali dutsen da jama'a ne suke ɗaukewa, ya ba dabbobin su ruwa, su kuma ‘yan matan suna kallo. Amma babu wani nafsi sarihi sahihi da ya nuna cewa ya kawar da wani katon dutse. Allah ne ya ce ya shayar musu, to ya kawar ko bai kawar ba, ya shayar musu. Amma yayin da yake wannan aiki suna kallo, ya shayar da waɗannan dabbobi. Bayan ya gama shayarwa, kuma tawalla ila zil, sai ya koma inuwa. Wanda ya nuna kenan gurin rana ne, kuma ya nuna a lokacin da abin ya faru lokacin da rana ne, ana cikin zafin rana, dan haka ya buƙaci inuwa. Ba da daddare ba ne, ba kuma da safe ba ne, a'a, da rana ne, lokacin da rana ta fito ta yi zafi. Wasu ma malamai na cewa a inuwar yake ya taso yi wannan aiki. Sai ta Allah ce thumma tawalla ila zil, sannan ya ba da baya koma zuwa ga wannan inuwa. Ya je ne dan ya huta, domin ya zuga gajiyar tafiya, ga kuma abin da ya zo ya tarar ta yadda ya shayar musu da wannan dabbobi. Wanda ya nuna karamcin Annabi Musa, da mutum ne karimi ko mutum ne mai kyawawan halaye da ɗabi'u. Gashi yana zuwa bai ce kai na gaji ba, ya ga wani yanayi na ban tausayi, kuma ya je ya yi aikin agaji, ya je ya ba dabbobin ruwa don ya tausaya waɗannan mata. Wannan ya nuna kenan hatta su waɗannan mutane a al'adar su maza ne suke zuwa su ba dabbobi ruwa, ba mata ba, maza ne suke zuwa. Dan gashi masu shayarwa a gurin maza ne.
Kuma waɗannan mata sai da suka gaya wa Annabi Musa dalilin da ya fito da su, dan ya nuna kenan aikin na maza ne, amma tunda ba namijin da zai, baban su tsoho ne, su ko shi ba zai iya ba su dabbobi ruwa ba, kuma akwai buƙatar a shayar da dabbobin, to dole ne zai sa su fito. Sai suka faɗi dalilin fitowarsu, saboda aiki ne da maza suke yi. Wannan ya nuna kenan idan aiki na maza ne, su ne suke yi, amma larura ta sanya ba wanda zai sai mata, to babu laifi su yi. Ma'ana babu laifi su wannan aiki, domin me aka zauna ba wannan aikin kuma za a shiga wani yanayi. In aka ce dabbobin nan ba za a ba su ruwa ba, to mutuwa za su. In dabbobin suka mutu kuma kila sun dogara ga dabbobin, ta nan suke samun abinci, kun ga za su yi hasara gaba ɗaya. To da haka dole nan waɗannan mata su fita, amma su fita cikin yadda shari'a ta yadda. Don haka sun fita cikin mutunci da karamci, abin da yake nuna maka masu tarbiyya ne, masu addini ne, masu kiyaye dokokin Allah ne. Kuma wanda yake nuna maka Annabi Musa ya fahimci haka, dan haka ya je taimaka musu, ya shayar da waɗannan dabbobi ruwa, sannan ya koma inuwa. Da ya koma inuwa, qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, ni dangane da abin da ka saukar gare ni na alkhairi, faqirin, mabukaci ne. Ma'ana irin wannan alkhairi, ya Allah, da ka saukar gare ni, ta yadda ka bani dama har na gudu, ta yadda har na zo wannan gari, na roƙe ka a hanya, Allah ka kani wannan gari, gashi na zo yanzu ina zaune cikin wannan gari, ban san kowa, ban san inda zan je ba. To ya Allah, hakika ni mabukaci ne dangane da duk wani alkhairin da zaka saukar. Wannan ya nuna buƙatar Annabi Musa zuwa ga Allah madaukakin sarki, dan haka ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya kuma ci gaba da yin addu'a Allah ya sada shi da alkhairi. Sai Allah ya ce mai:
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Na bayan waɗannan mata an shayar musu da dabbobin sun koma gida, sai babansu ya lura sun dawo da wuri ba kamar yadda suka saba ba. Kun ga wannan ya nuna faɗakar shi cewa duk da yana da shekaru amma yana kula da 'ya'yan shi, ya san lokacin da suke tafiya, ya kuma kiyaye lokacin da suke dawowa. Kuma haka ya kamata duk uba ya zama dangane da 'ya'yan shi. Ko da makaranta suke zuwa, to ka san yaushe ake shiga, yaushe ake tashi. Ta nan za gane in sun makara, za ka gane in ba su dawo da wuri ba, wani abu ya tsare su, za ka gane. In kuma uwa ce a gida take zaune, to ya kamata a ce tana kula da wannan dangane da 'ya'yanta, musamman 'ya'ya mata, yaushe suke fita, nawa suke dawowa, saboda ta nan ne za ta gane abin da suke yi, suna tsayawa a hanya ko ba suna kama hanya su taho gida. Dan da nan ne za ta iya musu hisabi. Amma in ba ta kiyaye wannan, wata ran su da wata ran ba za su dawo ba sai kaza, wata to wani abin zai iya faruwa, sai amfani da wannan damar sai abin da ba daidai ba. Da haka ya lura cewa sun dawo da wuri, sai ya tambaye su me ya faru. Sai suka ba shi labari, kaji kaji, wani bawan Allah muka samu, mutumin kirki, da ya ga abin da muke ciki, muna gefe muna jiran waɗannan maza su gama shayar da dabbobin su mu shayar da namu, sai ya zo ya tambaye mu, da muka gaya masa shi ne ya zo ya shayar mana dabbobin, don haka muka dawo da wuri. Shi to da ya ji haka sai ya ce a je a kira shi, a je a kira shi domin wannan aikin alkhairin da ya saka masa. Shine Allah ce faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin ƴan matan nan ta zo wa Annabi Musa, tamshi ala istihya'in, tana tafiya a bisa kunya. Qalat, tace inna abi, haqiqa babana, yad'uka, yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka ladan abin da ka shayan mana. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya zo, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin abubuwan shi, labarurrukan shi. Qala, sai ce la taqaf, kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalimai. Da haka hankalin ka ya kwanta. Anan wannan mata ko wannan budurwa an turo ta ta kira Annabi Musa. Da ta zo tamshi ala istihiya, Allah ya sifata cewa tana tafiya a bisa kunya.
Tunda a baya ma mun fahimci suna da kunya, to nan sai aka fito da sifar sosai. Kunya kuma ado ce ga duk ɗan adam gaba ɗaya, amma ta fi zama ado ga 'ya'ya mata. Amma hatta maza kunya ado ce gare su. Duk wanda bai da kunya to alamun yana da ƙarancin imani. Manzo Allah ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka jin kunya kai abin da ga dama. Malamai suka ce abin da ake nufi duk wanda kaga yana yin abin da ya ga dama to bai da kunya. Domin mai kunya zai ga abu yana so yayi, amma saboda kunyar jama'a kuma ya san abin ba mai kyau ba ne sai ya hakura, saboda yana da kunya. Da haka idan mutum bai da kunya shine za ga yana yin abin da ya ga dama. To kunya aba ce da ake so a same ta a tare da dukkan wani musulmi, amma ga mata an fi buƙatar a samu kunya fiye da kowa, fiye da kowa, fiye da maza. Saboda mace ita wata aba ce da take da girma da kima, kuma aba ce mai hatsarin gaske. Su koya ta rasa kunya to za a samu matsala da yawa, za ta lalace kuma ta lalata mutane da yawa. Wanda abin takaici za mu ga a rayuwarmu yanzu abubuwan da suke raba mata da kunya suna da yawa. Akwai abubuwa da yawa in yarinya ba ta yi aure ba yanzu a cire mata kunya, tun daga tsarin irin karatunmu da muke yi, tun daga tsarin karatu. Domin daga lokacin da mace ta fara haɗuwa da maza kuma har ya zama aji ɗaya ake zama ana cakuɗuwa, to duk rabuwa abin yake a ranta, za ta kai matsayin da ba ta jin nauyin su, ba ta jin tsoron su, har kuma ta tafi har ta je gaba, har ma ta je gurin da tana ƙara girma tana ƙara shiga maza, sai a waye gari wannan kunyar ta jin nauyin maza ta tafi. Da kowa ya sani duka, duk wanda yake da shekaru ko da kaɗan ne irin namu, ya san da yadda iyaye mata suke jin kunyar maza. Akwai macen da in ta doso ƙofar gida, in ta ga da maza a ƙofar gidan a zaune ba za ta iya shiga ba. In ko za ta shiga to ta dinga bin jikin bango, tana rakuɓewa, ta cire takalma, tana yi a hankali sannan za ta shige. Dan me? Saboda waɗannan maza da suke zaune a ƙofar gida. Har ya zama na ma ba su cika iyayenmu mata ba su cika son fita unguwa ba, saboda me? Saboda yanayin gamuwa da maza da abin da yake ciki. Idan da ka zo da mota, duk yadda mijin mace ya kai da mota ba za ta shiga gaban mota ba. Dan tunanin da in ta zo na gaban mota za a ce wannan macen ba ta da kunya, ba mata arziki ba ce. Iyayenmu ba sa zama a gaban mota saboda me? Suna ganin cewa wani manzar ne, wani abu ne, ba wai haramun ba ne. Muna hakaito irin yadda suke a da ne, ba yanzu ina nufin haramun ba ne ka ɗauki matarka a gaban mota, babu laifi. Amma dai ina hakaito yadda suke a da, su gani suke wannan abu ne mai girman gaske. To don haka za ka ga kunyar da suke da ita sai aka samu raguwar abubuwa da yawa. Haka ma za ka samu iyaye mazan su ma suna da kunya. To sai ga an yi aure ma sai a yi shekara ɗaya biyu ba macen ba ta haihu ba, saboda shi namijin tsoron teki, ita ma tsoron shi take. Haka dai ake zaune har zuwa lokacin da a hankali a hankali ana sabawa. To za ga yanzu babu kunya, dole ne sai an yi abin da zai dawo da al'umma kunya, maza da mata, kowa ya zama yana da kunya. Mace tana tafiya a cikin tabarruji, rashin hijabi, rashin kyakkyawan shiga, rashin kunya ne. Mace tana tafiya titi tana cin abinci, tana shan ruwa, tana taunar gam, wannan ma rashin kunya ne. Mace mai kunya ba za ta irin wannan ba. Mace tana tafiya tsakiyar maza, rashin kunya ne. Waɗannan 'yan mata da muke gani a shirin fina-finai da sauransu, shiga tsakiyar maza suna rawa, babu kunya ne. Dan mace mai kunya ba za ta iya wannan ba. A ɗora mata kyamara, maza gaba maza baya, tana rawa, wannan duk rashin kunya ne. Yana da cewa mai yin wannan ba ta da kunya, mai kunya ba za ta yi wannan aiki ba. To dole ne kuma ana son rayuwa ta kyau sai an dawo da kunya. Wannan mace ta zo cikin kunya, ku duba Allah ce tamshi, fadar faja'atu ta zo masa, ya isa ya nuna cewa ta huwa ta yi. Amma sai Allah ya sake maimaita lafazin tamshi, saboda me? Ana so a faɗi irin sifar tafiyar da take alaske iyaye cikin jin kunya ta zo. Qalat, ta ce masa inna abi, haƙiƙa babana yad'uka, yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya baka ladan shayarwar da kai mana. Anan malamai suka ce bata ce babanmu yana kira ba, kurin ta yi shiru. In ta ce ka zo babanmu yana kira, zai iya jin tsoro, zai ɗauka ya yi musu wani abu ne, lallai akwai wani abin da yi ba daidai ba. To amma sai ta kore masa wannan, ta ce babanmu yana kiranka dan ya saka maka ladan abin da ka shayar mana. Ma'ana sai ta kawan mai da tsoro, kiran alheri ne, dan sakamako za a bashi na me na wannan aikin da yi. Kuma cewa ajra ma saqaita lana ya nuna ba su kalli Annabi Musa a matsayin bawa ba. Dan da bawa ne ba za su yi magana su bashi sakamako ba, za su yi aikin shi ne. Ba su kalle shi a wulakantacce ba, sun kalle shi a mutum mai daraja, dan haka ma ya cancanta a saka masa da wannan abu da yayi. Falamma ja'ahu, a nan wasu malamai suna hakaituwa cewa hatta wajen tafiyar Yayi ma'ana an tafi cikin tsari. Yawanci malaman tafsiri suna kawowa, wallahu a'lam, cewa shine a gaba, ita tana baya, saboda tana gaba sai bai ji cewa iska tana kada mayafinta, yana iya ganin kwabrinta ko ma'ana diddiginta ko wani abu makamancin haka. Yace ta dawo baya, shi yayi gaba, tana gaya masa hanya. Haka wasu malaman tafsiri suke hakaitowa, wanda irin waɗannan abubuwa kamar yadda muka faɗa yawanci ana hakaito su ne daga littattafan Bani Isra'il. Ma'ana suna ba da labari tunda Annabi Musa kun ga annabi ne da Allah ya ko cikin Bani Isra'il, dole akwai labarin shi a cikin Attaura, za ka samu labarin cikin Attaura. To kila irin wannan labarukan daga nan sai ake samo irin waɗannan abubuwa. Amma dai abin da Ubangiji ya nuna mana, ita ta zo cikin kunya, kuma mun riga mun san Annabi Musa mutum ne mai karamci, mai tattako, da haka sun tafi ne cikin yanayin da ya dace. Falamma ja'ahu, da ya zo gurin wannan mutumi, wa qassa alaihi alqasas, ya ba shi labari. Ma'ana Annabi Musa ya ɗauko ya ba shi labarin kaji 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 daga inda nake, ga haihuwata, ga abin da ya faru, gashi gashi, har labarin wannan kisa, har yadda yanzu ya fito ana neman shi. Da haka ya gaya mai komai. Wannan suka ce ya nuna halaccin bako ya ba da labarin yanayin shi da halin da yake ciki, kuma ya nuna halaccin wanda ya yi bako ya tambaye shi labarin inda ya baro. Babu laifi idan ka yi bako ka ce masa bayan kun gaisa ka ce to ya jama'a, idan garin ku ɗaya ne kai ka baro garin ne ka ce to ina suwa na, babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ga mutane yana cewa manil qaum, suwaye waɗannan, su gaya mai daga inda suke, babu laifi. Da haka nan bako ne ya ba da labari, shi kuma mai saukan bako ya tambayi labari an gaya masa. Da haka duka biyan sun yi abin da yake daidai, babu laifi dan bako ya ba da labarin daga inda ya fito, ina za shi, wani hali yake ciki. Shi kuma wanda aka zo gurin shi babu laifi dan ya tambaya cewa me ke tafa da kai, menene ya faru, yaya aka yi. Da haka dai ba shi labari, kala sai ce la takhaf, kada ka ji tsoro. Dan me ce mai kada ka ji tsoro? Saboda ya riga ya aminta. Yace najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalimai, domin nan inda muke Fir'auna bai da iko da nan. Da haka ka fita yanzu da ƙarƙashin mulkin sa. Kuma ya sibata Fir'auna da cewa da mutanen shi azzalimai, domin mutane ne da suke kan shirka. Wannan mutumi da yawa wasu suna cewa Annabi Shu'aib ne, suna cewa Annabi Shu'aib ne, amma magana mafi inganci ba Annabi Shu'aib ba ne. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Shu'aib akwai zamuna masu yawa. Shi Annabi Shu'aib yana dab da mutanen Annabi Lut. Shi yasa lokacin da yana mutanensa wa'azi yana ce musu wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id, sani mutanen Annabi Lut ba su nisa da ku ba, ma'ana ba a daɗe da halakar da su ba. Shi kuma Annabi Lut sun yi zamani da Annabi Ibrahim, da haka sun yi zamani da Annabi Ibrahim. To shi kuma Annabi Musa ya riga Annabi Ibrahim zuwa. Kaga kenan sai da Annabi Musa ya zo, Annabi Ibrahim, aka yi zamanin Annabi Lut, sannan Annabi Shu'aib ya zo. Ta ina za su haɗu? Da haka ba za su haɗu ba, ba shi ba ne. Wannan a tarihance kenan. Sannan a nasi babu wani nasi sahihi da ya nuna cewa shi ne. Su masu cewa Shu'aibu ne saboda an ce Madiyana, to ai ba lalle ba ne zama dan an ce Madiyana ya zama shi ne. Da haka abin da duk malamin suke faɗa, wani bawan Allah ne na ƙwarai, amma ba Annabi Shu'aib ba ne. Ba wani dalili da ya nuna haka. Suka ce in Annabi Shu'aibu ne, ta yaya ma zai ce Annabi Musa ya masa kiwo, ya zauna ya masa kiwo? Ai ba suka ce ba zai ce haka ba. Da haka wannan wani bawan Allah ne na ƙwarai. Da haka da ya gaya masa ya ce ka kwantar da hankalinka, ka tsira daga mutane azzalimai. Sai Allah ya ce qala.
قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Na'am, qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin waɗannan ‘yan mata ta ce, ya abati, ya babana, ista'jirhu, ka ɗauke shi ko dago. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Hakika mafi alkhairin wanda zaka ɗauka ko dago mai ƙarfi ne kuma amintacce. Qala, ya ce, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatayn. Yace hakika ni ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata guda biyun nan. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj. A bisa za ka yi min ƙodago na tsawon shekara 8. Fa in atmamta ashran, in ka cika 10, fa min indika, to daga wajenka ne. Wa ma uridu an ashqa alayk, ba na nufin in takura maka. Satajiduni in sha Allah min as-salihin. Za ka same ni da yardar Allah cikin mutane nagartattu. Qala, sai Annabi Musa ce, zalika baini wa bainak, wannan tsakanina ne da kai. Ayyamal ajalaini, kowane ajalin guda biyu, shekara 8 ɗin ko 10, qadaitu na yi, fala udwana alayya, babu ƙetare iyaka a kaina. Wallahu ala ma naqulu wakil, Allah ne wakili mai shaida a bisa abin da muke faɗa. Ma'ana lokacin da wannan mutum ya tattauna da Annabi Musa ya ba shi labari, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan nan mata suna cewa ƙaramar, dan babba ne da ƙarama, babba ce da ƙarama, suna faɗan sunansu ɗaya Safura, ɗaya kuma Layya, amma duk waɗannan dai ana faɗa ba wai nasu ya ayyana ba. To ita ƙaramar ita aka aiko. Da haka da aka zo aka tattauna sai ta ce, ya abati, ya babana, ifta ajiru, ɗauke shi aiki. Ijara shine ka ɗauki mutum ƙodago, ka ce yi min kaza in biya ka, shine ma'anar ijara. Wannan ya nuna halaccin irin wannan ciniki ijara. Halal ne aikin ƙodago, ma'ana ka ba mutum aiki ya gama ka biya shi, wannan halal ne. Shine abin da wannan aya take nuna, kuma ya tabbata a cikin wannan addini namu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai yi hijira zuwa Madina, shi da Sayyidina Abubakar sun ɗauki hayar wani mutum ya nuna musu hanya, saboda kasancewar sa gwani wajen sanin hanya, kuma ba sa so su bi hanyar da za a bi a gane su ko a kama su ko a cin musu. Suka ɗauki wannan mutumin ijara, suka biya shi ya gwada musu hanya. Da haka babu laifi a cikin ijara. Malaman fiqh in ka koma suna yin bayanin ta kala kala da kuma yadda sharaɗanta suke da yadda take. A nan dai aya tana nuna asalin ta halal ne har a gurin mutanen da suka gabata. Da haka wannan mace ta ce, ya baba, ka ɗauke shi aiki, ya zama yana yi maka aiki. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Sai ta faɗi dalili, ya ce domin mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki al-qawiyyu, mutumin da yake kakkarfa, al-amin kuma amintacce. Waɗannan sibobi guda biyu su ne na mutumin da ya fi kowanne alkhairi a cikin waɗanda za ka ɗauka. Kuma wannan mutumin yana da su. Annabi Musa qawi ne, ta gane qawi ne saboda ya sha masa da dabbobi, ta ga irin yadda yake ɗebo ruwa. In ma kissar daga dutse ta inganta, to ta ga yadda ya cire dutsen, da haka ta fahimci yana da ƙarfi. Sannan amin, amintacce ne ta yadda ya ba dabbobin ruwa ba algus. Gashi ba biyan shi aka yi ba, sa shi aka yi ba, amma ya tsaya ya yadda ya kamata. To waɗannan zubobi su ake buƙata akan duk wani wanda zai aiki. Malamai ƙarƙashin wannan aya suna daɗa bayanin mahimmancin waɗannan sibobi guda biyu ga duk wani wanda zai zama ma'aikaci ne. Duk wanda zaka ɗauka aiki, to ya zama mutum ne mai ƙarfi akan aikin da zai. Sannan amin, amintacce. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sibobi za a samu matsala. Idan ya zama mai ƙarfi ne amma bai da aminci, to zai ta ha'inci, aiki ba zai tau ba. In ya zama kuma amintacce ne amma kuma rago ne, to nan ma aiki ba zai tau ba. Shi za suka ce an rawaito Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Allahumma ilayka ashku jalad al-fajiri wa ajiz al-thiqa. Ya Allah, gare ka nake ka kuka jalad al-fajir, mutum fajiri amma ka karɓa, amma fajiri ne. Allah ina ka kuka, ma'ana abin takeici ne a waye gare ga mutum karɓa amma fajiri ne, ba amana, da an sanya shi zai ci amana, da haka ƙarfin a banza zai tafi, ana ganin ƙarfin zai tafi a banza. Ko kuma azizar siqa, ga amintacce shi kuma rago, shi ma ga amintar tashi ba za ta yi amfani ba. To ana so a samu alquwwatu wal amana, a samu ƙarfi da kuma amana. Sai dai kowane aiki gwargwadon yadda aikin yake. Da haka idan an samu irin wannan, to wannan mutumin shi ya kamata a baiwa aiki. Sai ta faɗi wannan dalili, ta kuma tabbatar Annabi Musa yana da waɗannan sifofi. Da haka take ba babanta shawara ya ɗauke shi Ya dinga kiwon dabbobi. Wannan yake gwada abin da muka faɗa a baya cewa fitowar waɗannan mata kiwon dabbobin larura ce ta fito da su, domin mai babu wanda zai ga baban su ya tsufa, ga kuma ba wanda zai, dole su fito su wannan aiki. Qala, sai uban ya karɓi wannan shawara, ya ce inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatayn, ina son aura maka ɗaya daga cikin yaran nan guda biyu. Malamai suka ce ya nuna kenan suna gurin lokacin da ake magana, tunda kamar ya nuna su ɗaya daga cikin wannan da ke son aura maka, amma da sharadi ala an ta'jurani samaniya hijaj, a bisa kai mun kodago shekara 8. Sai malamai suka ce shin aikin da zai shine sadakin ko a'a wannan sharadi ne na da zai sa a bashi auren, dan haka ba shi ne sadakin ba, zai yi aiki a dalilin wannan aiki za a bashi yarinya, in an bashi yarinya shi kuma zai biya sadaki. Wanda suka ce aikin ne sadakin, da aikin ne sadakin, suka ce to kenan ya nuna halaccin sadakin mace baban ta yi amfani da shi, tunda har yanzu uban zai wa hidima, tunda ba ita yarinya zai wa hidima ba. Sai suka ce a ai ita ma yayi mata hidima, domin ai ita take kiwon, sai yanzu ya zama shi yana yi a madadin ta, ita ma hidimar ta same ta. To kenan ya halatta mace ta ce sadakin ta mijinta yi mata hidima, ta ce wani zan aure ka amma sadaki na ka dinga min kiwon dabbobi na shekara kaza, ka sawara kai ne za ta aura, amma da sharaɗin za ka yi mata kiwon shekara 5, tana da shanu, za ka yi. Sheikh Usaimin ya ce a tsarin aure shi namiji shi ne shugaba, ita mace ita ake shugabanta. Allah a cikin suratu Yusuf ya ba mu labari, ya ce wannan matan lokacin da suke tsere da Yusuf kan wannan abin da suke buƙata, Allah ce wa alfa ya sayyidaha ladal ba, sai ta tarar da shugabanta, aka kira mijinta da shugaba. Ce to idan mace ta kuma ce za ta aure kuma kai mata hidima, ce to ai kaga kuma ka zama kai ne yanzu ita ce shugaban, ita kuma kai kuma kai ne a kasa. Ce to ya saba da aka. Wasu malamai na ganin zai iya yiwuwa ba laifi kai mata hidimar waje, ita ce ma idan ka kora dabbobi kai yanzu yaron ta ne, da haka kana aikin ta ne, in ka da gida kuma sai ka kame ka ce ka mun ruwa. Yanzu kuma ta zama khadimun wa makhdum, kana hidima ana maka. To da haka malamai sun tattauna, idan an ce wannan sadakin ne to suna nuna halaccin uba ya ɗauki sadakin yarsa. Idan kuma an ce ba sadakin ba ne to suna nuna halaccin mutum ya yi hidima akan za a bashi wani aure. Da haka suka tattauna wannan matsala a nan. Mu a addinin musulunci, a shari'ar mu, sadaki zai iya zama amfani, zai iya zama amfanin da mace za ta samu, zai iya zama haka. Dan ga manzo Allah ya aura wa wani sahabi wata mace da sharadin zai koya mata abin da yake da shi na Alqur'ani. Kaga sadakin amfanin da za ta samu na karanta da ita. Da haka suka ce sadaq ba lallai sai dukiya ba, zai iya zama amfani da za ta iya cewa zan aure ka da sharadin zaka koyar da ni Alqur'ani har in sauƙi, ka koya min shi har in iya in sauƙi. Suka ce wannan yayi. Da haka a nan Annabi Musa zai yi wannan hidima ne, amma suna ganin zai ba da sadaki. Wasu kuma suna ganin wannan hidimar shine a matsayin sadakin. Zai yi samaniya hijaj, shekaru 8. Hijaj shine shekaru, ana cewa alhajju shine hajji kenan, ana yin shi sau ɗaya a shekara. To in ana yi, in an yi da yawa sai a ce hijaj. Da haka samaniya hijaj kamar a yi hajji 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 har sau 8, ma'ana shekara 8. Fa in atmamta asharan, in kayi 10 cur, ma'ana ka ƙara biyu, fa min indika, wannan ganin damanka ne. Yace mai in kayi 10 ganin damanka ne, amma ni dai 8 ne sharadi na. Wa ma uridu an ashqa alai, amma bana nufin in takura maka. Da haka babu takurawa a ciki. Bal satajiduni insha Allah min salihin, kai ma za ka same ni cikin mutane nagartattu. Ma'ana wannan yana nuna masa cewa wannan aiki da zai masa zai aiki ne da mutum mai saukin hali, mai saukin yanayi, ba wai wanda zai takura mai ba koya ya dora masa wahala. Qala, sai Annabi Musa ce zalika baini wa baina, wannan tsakanina ne da kai. Ma'ana ya karɓi wannan kuma zai wannan aiki. Ayyamal ajalaini qadaitu, duk wannan ne a cikin biyun, wannan ni da kai ne, fala udwana alai, babu zalunci a kaina. To an kawo asar amma wasu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ta kawo hadisai da suke nuna a Annabi Musa shekara 10 yayi saboda kyautatawa ta annabawa. Da haka ba 8 yayi ba, 10 yayi. Kuma da yayi aka bashi auren wannan mace, In mun tafi kan cewa sharaɗi ne aka yi za a bashi wannan, ya biya sadaki aka bashi. Wasu na cewa ma har wannan bawan Allah ya bashi dabbobi, da wannan dabbobi ne ya tafi a hanya, da wannan sanda da ke tare da shi da aka yi mai tambaya wannan sanda, ya ce ga aikin da yake da ita. Da haka ya cika wannan adadi, ya yi cur, ya ma ƙara bi, ya yi 10 cur. Da haka da ya gama sai ya tafi. Allah ya ce wallahu ala ma naqulu wakil. Ma'ana Annabi Musa ya ce Allah ne akan abin da muke faɗa shine wakili, ma'ana shine shaida, yana ganin abin da muke yi. Dan haka in wani daga cikin mu ya cuci dan uwansa, to Allah ya sani kuma Allah ya gani. Idan Allah kai mu gobe za mu ji bayan wannan kuma mai biyo baya. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafi, ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana abin da muke gabatarwa, ya yafe mana kurakuran mu, ya ba mu damana mai albarka da zama lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah wanda yake da damuwa ka yaye masa, wanda bai da lafiya Allah ka bashi lafiya. Allah ka azurta mu da arziki na halal mai amfani wanda za mu rayu rayuwa kyakkyawa a nan duniya kuma bauta maka kyakkyawar bauta, mu koma lahira mu samu sakamako mai kyau. Allah ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka samu cika da imani tare da annabawa da siddiqai da salihan bayi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.